Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu bibiyan mu akan wannan shafi, yau za mu yi magana akan issue ɗin da ya shafi wato ƙara aure. Lallai mun ɗauko topic muna bin sa daki-daki. Ko shakka babu, daga cikin masifun da suka jefa al'umma a cikin zinace-zinace da suka yi yawa a ƙasar nan, akwai matsala ta rashin ƙara aure da maza suka ɗauke shi a matsayin wayewa. Ya ‘yan uwa, mu sani Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ya halicce mu, shi ne ya halicci rayuwarmu da ƙaddararmu, kuma ya fi mu sani na makomanmu, ya ƙarshen aƙiba zai kasance. Duk wata wayewa da ci gaba da zai sa maza musulmi su ɗauki ƙara aure ko tara mata a matsayin ƙauyanci, ɗora wa kai wahala, to ina tabbatar mana da cewa wannan wayewar wayewa ce wacce ta yi nesa da wayewar Musulunci. Abin da Musulunci ya koya mana shi ne in har muna da iko, muna da hali, to mu yi aure har mata huɗu. In muna da me? Muna da iko, muna da hali, wato za mu iya adalci. Adalcin nan yana nufin kana da possibility da za ka iya riƙe su. Kar wani ya ce ai talaucin da ake ciki a ƙasar nan, ai waye, in ka ƙara aure ai ‘ya'ya wahala. Wannan yaudarar kanmu muke, kuma mu mun san ƙarya muke. A kan titi, a guraren da aka buɗe a garin nan, ni a Kano nake, muna gani a kan titi a guraren da aka buɗe na sharholiya da kashe kuɗi, za ka ga magidanci mai mace ɗaya a dare ɗaya ya je da magariba ya tsaya, cikin minti 5 ya kashe abin da ya isa ya riƙe mata biyu ko uku. Mu daina yaudarar kanmu. Da yawa ma talakawa ne suke ƙara aure. Wallahi in kusan a mutum 10 da za ka ji an ce wane ya ƙara aure, ba wai ya yi aure ba, ƙari, wallahi talaka ne. A 10, takwas talakawa ne. Masu kuɗin ba sa ƙarawa. Da sunan wayewa, neman su ne a gabansu, kasuwancinsu, ba su da lokaci. Wanda Allah ya sani, da yawa mace ɗayan ba isar su ta yi ba. Mace ɗayan me? Ba ta ishe su ba. Wai na ga wani littafi da wani ya rubuta ya wallafa a Facebook mai suna "Mace ɗaya ba ta isan miji na gari". Mace ɗaya ba ta isan miji na gari. Duk wanda ka ji ya ce maka mace ɗaya ta ishe shi, ƙarya yake yi. Ƙwara dai ka ce mace ɗaya kake da ikon yi, ita za ka iya riƙewa. Amma ka ce ta ishe ka, ƙarya kake yi. Eh, tana iya, mace ɗaya tana iya isan namiji, amma fa wanda ba na gari ba. Ko ba ku ji Hausar ba? Eh, a gida dai ɗaya ce, tunda shi ba na gari ba ne, to a waje ana ɗan overtaking a aron hannu. Kaga wannan mace ɗaya za ta ishe shi. Saboda haka wannan abun iya cikin masifu da idan muka kalli adadin matan da muke da su a society, kuma muka kalli 'yan mata 'yan junior secondary, 'yan firamare waɗanda za su zama 'yan mata nan da shekara 8 masu zuwa, kuma sanda za su zama 'yan mata za su tarar da waɗannan da muke da su yanzu ba a yaye su an aurar da su ba, banda wanda ake sakowa. Ina tabbatar da cewa masifa da take tunkarar mu ta fi wacce muke ciki a yau. Kuma dama da zarar an saki tarbiyya da wayewa ta Musulunci, za a faɗa cikin masifa wacce ba a san iya inda za ta ba. Duk mai hankali da lafiyayyen tunani wanda yake iya yin shiru ya tunani ya hango nan gaba, to kai shiru ka ce kwa nan da shekara 10 wannan ƙananan yaran 'yan shekara 8 nan da shekara 10 sun zama 'yan 18, su ma sun balaga, kuma su tarar da waɗannan na yanzu ba su yi aure ba, ga wasu ana sakowa. To mu daina ma tambayar mu me zai faru, mun san ba mai kyau ba ne ba. Rashin ƙara auren nan da yawa wani lokaci mata ne suke taka rawa, don masu kuɗi matansu sun fi fitinar su su hana su ƙara aure. Wanda da sun san illar da suke wa kansu, da ko su sai sun ba shi sadaki ya ƙara aure. Misali, yanzu fa halin da muke ciki fa, ‘ya'yan zina wanda suke gidan wani mutum yana zaton ‘ya'yansa ne, wallahi Allah ne ya san adadinsu. Ko ba ku gane ba? To matan aure Kullum suna kan titi suna neman wasu mazan. Amma mazan suna cewa sun fi son matan aure saboda suna da security, in sun samu ciki ba matsala, su matan aure ba wani damuwa. Matarka ta zo ta haihu, alwaladu lil firash, ɗanka ne, amma wataƙila babansa a hotel aka haɗu da shi. Abin nufi, akwai ‘'ya'ya yanzu suna nan za su gaji mutanen da ba iyayensu ba. Matarka ce ta je ta yo ciki a waje, ta zo ta haifi ɗa, ɗanka ne, kai taron suna aka yi ma murna, kai celebration ɗinka, za a raba gado da shi, kuma wallahi ba ɗanka ba ne. Wallahi adadin irin wa'annan ‘'ya'yan a cikinmu Allah ne kaɗai ya san yawansu. Yasa kai daga ka ga wani ɗan, kai daga ka ga wani, ka san akwai ayar tambaya. Kai kana ganin takun wani ɗan, to ka san cewa lallai wannan ɗan lallai ga nan dai. Saboda haka wajibi ne mai aure wanda yake da iko ya ƙara, mai yin ikon uku ya uku, mai ikon huɗu ya huɗu. Na sani da mutum zai sa da Allah zai halatta mata 10, in namiji ya auri mata 10, sai ya ga wata wacce ba ta cikin 10n ya yi sha'awarta. To don me za ka ce ɗaya ta ishe ka? Ƙarya kake yi. Yanda Allah ya halicci ɗa namiji iya da bambanci da mace. Namiji zai iya yin sha'awar ki kuma ba son ki yake ba, amma mace ba ta sha'awar ka sai tana son ka. Ban sani ba ko mutane sun gane wannan. Namiji zai iya sha'awar ki kuma ba son ki yake ba, kawai buƙatarsa zai biya, ba wani soyayya. Amma mace ba ta sha'awar wanda ba ta so kwata-kwata. Allah bai halicci mace ta sha'awar wanda ba ta so ba. Mace ba ta sha'awar ka tana son ka. Amma fa ka gane ɗan Hausa, ba ina nufin mace ba ta mu'amala da wanda ba ta so ba, a'a. Tana iya zuwa ta yi mu'amala da wanda ba ta so, ta bashi kanta don ta biya buƙatar samun kuɗinta, ko sha'awa ta dame ta, ko kuma tana son dai ta samu kuɗi, amma dai ta ji ta yi sha'awar ka tana son ka. Shi yasa ma za ka ga ai akwai waɗanda suna yin sha'awa ta waɗansu, wato za ka ga sun je sun nemi waɗansu mazan sun samu kuɗi, amma ba su ji sha'awarsu ta biya ba, sai sun samu wanda suke so, sai ya zo ya biya musu buƙata. Su sai su ba shi kuɗi ma. Kaga sha'awa daban, biyan buƙata daban. Dai a taƙaice akwai buƙatar kowace mace ta sarara ta ƙyale mijinta ya ƙara aure. Ki ma biya mijinki shawara cewa wannan in kana da dama ka ƙara aure ma, na san kana buƙata, wataƙila kara kake mu. In ba mu yi wannan ba, ke in kina jin wannan zaki ji abin bambara kwai. Amma bari ki ga nan da shekara 10, Allah ya sa ki haddace wannan magana da nake yi. Idan ba mu ɗauka ba nan da shekara 10 za mu yi mamaki.